Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na huɗu. Wata irin razana ta yi, ba ta san lokacin da ta kankame Mr. John ba, tsabar firgicin jin karar bindiga da kuma ganin an kashe mutum a gabanta. Murmushi yayi yana shafa mata baya ce, "Sorry girl, wannan ba komai bane ba fa." Ita kam tsabar tsoro har shiɗewa take. Yana murmushi kawai ya riƙe ta suka shiga ciki. Gaba ɗaya yanayin mutanen gidan ma abin tsoro ne, wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da cewa ba su da imani ko kaɗan. Ya zaunar da ita kan gado a hankali, sannan ya ɗauko ruwa ya ba ta ta sha. "Are you okay?" Ta girgiza masa kai tana ajiyar numfashi. Idanunta da kwakwalwarta na ƙara haska mata harbin da ta ci karo da shi. Zama ya rungume ta ya fara shafa mata baya a hankali. Sai da ya tabbatar ta ɗan fara samun nutsuwa tukuna ya fara zare mata kayan jikinta. Sai da ya raba ta da kayanta kaf kafin shi ma ya cire nashi. Sannan ya fara ƙoƙarin haike mata. Juyawa ya da ita ta baya ya kwantar da ita flat, yana ƙoƙarin kasancewa da ita ta baya. Dija a ranta tana saƙa, "To shi kuma wannan mutumin me zai min?" Tite kawai ya zura mata abu ta baya. Wata irin ƙara ta yi tana ƙoƙarin kauce masa, ya yi saurin damƙo ta yana, "Ina zaki? Ki tsaya mana, tsaya mana." Yana ta ƙoƙarin tabbatar da abin da yake son yi. Ita kuwa Dija sai ƙoƙarin zame masa take. Ganin da gaske take ba za ta taɓa bashi haɗin kai ba, hakan ya sa ya danna wata ƙararrawa da ke gefen gadonsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ga wasu samudawa sun shigo ɗakin sun tsaya a kansu. Mr. John ya kalle su ya ce, "Oya, ku kwantar min da ita." Kafin ya gama rufe baki, tuni sun bankare ta flat a kan gadon. Hawa kanta ya fara biyan buƙatarsa cikin nishaɗi yana shafa ta. Haka ta kifa kanta, ta rasa me ke yi mata daɗi. Hawayen ma da zai fito don ya rage mata raɗaɗi ya gagara fitowa. Sannan sun yi mata riƙon da bata isa ta yi ƙoƙarin motsawa ba ko kaɗan ne. Wasu irin gurdani yake yi a kanta, ko kunya da tunanin ganin wa'annan ƙartun mazan baya yi. Ƙoƙarinsa kawai biya wa kansa buƙata har ya ji ya gamsu yadda yake so. Sai da ya minti 10 yana abu ɗaya kafin ya dakata yana mai da wani irin numfashi. Daga nan kuma ya tusa kansa ya shanye sperm ɗin da ya zuba mata tamkar ya samu drinks. Jin yadda yake mata tsikar jikinta na tashi, kawai rufe idanunta tai tana kankame su. Da hannayenta ta damƙo zanin gadon da ƙarfi tana wani irin haki ita ma tare da fitar da zufa. Sai da ya tabbatar da ya kwashe tas kafin ya ɗaga kansa yana nuna musu ita da hannu kansu ɗaga ta. Tsabar ya samu abin da yake so, hakan ya sa ya gagara yin magana sai jan numfashi. Sake ta suka yi tun kafin su fita, ya yi saurin juyar da ita ya sanya mata hannunsa a gabanta yana wasa da shi. Hannu ya dinga zura mata har sai da ya shiga ciki, nan ma sperm ɗinta ya fito, ƙara tusa kan shi yayi sai da ya shanye tas. Kafin ya koma samanta yana danne mata breast ya haɗe su waje guda yana matsawa. Tukun ya sa bakinsa yana tsotsa. Dija jin jikinta take tamkar gawa domin ta fita daga hayyacinta tsabar azaba. Shi kuwa ci gaba da shan breast ɗin nata yayi tamkar jariri, sannan ɗayan hannun ya ƙara maidawa gabanta yana tura mata. Wata irin dariya yake mai sauti wacce shi kaɗai ya san dalilin yi yana ƙara cakumarta. Ya ƙara yin wani ajiyar dogon numfashi kafin ya kai bakinsa cikin nata. Nan ma ya ɗauki lokaci kafin ya sake, yana sakinta ta yi wani irin numfashin wahala. Suna haɗa ido ya sake mata murmushi yana, "Baby girl, ke ɗin ta musamman ce." Kwata da kanta ta yi domin ko kallonsa ba ta sanyi. Ya shiga toilet ya wanke jikinsa ya sa wani kayan, sannan ya koma ya zauna dab da ita yana shafa mata fuska idanun ta rufe. Ya ce, "Hi baby girl, ki tashi ki wanke jikinki, Zaid ya zo ɗaukan ki. Ko biki gaji da ni bane mu ci gaba?" Duk da raɗaɗinta take ji, amma yana furta hakan tuni ta yunƙura ta tashi, ƙoƙarin saka kayanta ta fara yi, ya riƙe kayan yana, "Oh no, ki shiga toilet ki wanke jikinki." Ba don taso ba, haka ta tashi ta shiga toilet ɗin, tana shiga ya bi ta Tana wanke jiki har ta gama yana kallonta. Har ta gama sa kaya. Sauri sauri take ta ɗauki jakarta za ta fice, ya riƙe ta yana, "Wait now, baby girl. Oya, give some kiss." Tsayawa ta tana kallon shi. Shi kuwa murmushi yake ta sakar mata. Sai da ta yi jim na 'yan mintuna kafin ta ɗaga kanta tana ƙoƙarin kissing ɗinsa. Rage tsayin sai tana masa kiss, ya ce, "Wow, thank you so much, baby girl." Wardrobe ɗin sai ya buɗe ya ɗauko kuɗaɗe a bundle ya tura mata jikin jakar ta yana, "Ki amfani da su, wannan naki ne ke kaɗai. Ki abin da kike so. In ma kina da buƙatar ƙari, you have to tell me now, kin ji ko?" Dija ta girgiza masa kai tana ƙaƙalo murmushi. Rike mata hannu yayi suka fita tare, suna tafiya yana faɗin, "Kar fa ki ba wa Zaid, na san guy ɗina da son kuɗi over. Naki daban nasa daban. So kar ma ki ce masa na baki komai, kin ji?" Nan ma girgiza masa kai tai kawai. Suna fita filin gidan kuwa sai ga Zaid tsaye a jikin motarsa. Mr. John ya raka ta har motar, da kanshi ya buɗe mata ta shiga. Zaid ya ce, "Ya, ba ƙari ne? Na ga fuskar ka falfara'a ba kamar ɗazu ba. Dan na tabbatar ka samu abin da kake so. Don haka gaskiya a ƙara min." Mr. John ya yi dariya yana danna wayarsa, nan take ya ƙara yi masa alert na 400 million. Washe baki Zaid ya ce, "Yes, shi yasa nake son harka da kai mutumina, ba wasa. Yanzu gobe da dare za mu dawo, ka kasance cikin shiri." Ya faɗa yana shiga motar. Mr. John ya yi dariya, nan ya durƙusa daidai glass ɗin motar ya ce, "Baby girl, bye bye, take care ko, sai mun ƙara haɗuwa." Nan ma dai ta ƙara yin murmushin dole tana ɗaga masa hannu alamar bye bye. Suna fitowa daga gidan, Zaid ya tsayi da motar a gefe. Ya kalle ta cikin murtuke fuska ya ce, "Ba na abin da ya baki." Ya ƙarasa maganar yana fizge jakar da ke cinyarta. Tun kafin ta yi ƙoƙarin yin magana yana buɗewa ya ga kuɗi. Ya saki wata dariya mai sauti yana kallonta kuma ya ɓata rai yana kai mata rankwashi a kai ya ce, "Munafuka, wato da ban ce ki bani ba, ba za ki ba da ba, kuma ba za ki faɗa min ya ba da ba ko? To kin jawo kanki, kuma yanzu kam ko sisi ba zan baki ba. Kuma tsabar munafunci ma, ai kin fi kowa jin daɗin harkan nan, domin na san in ba don ina taimaka miki ba, da tuni kin fara bin maza kina roƙon su su taimaka su sadu da ke, algunguma kawai." Ya sa kuɗin aljihunsa yana jan motar. Kanta na ƙasa yana ta sababi da hargaginsa. Za su shiga gida kenan ya ƙara tsayawa da motar yana faɗin, "Yawwa, zan ce da na ɗauke ki daga school, mun je wajen birthday party friend ɗina ne. Shi sa ma na tafi miki da kaya kika canza." Ya ɗauko mata leda mai ɗauke da snacks a cike jefa mata. "Ga snacks ɗin party da aka baki." Haka ta ɗauka ta riƙe. Ya shiga da motar ya parking, ya san mominta da daddynta sun dawo daga aiki yanzu. Hakan ya sa da kanshi ya buɗe mata motar. Ya karɓi jakar hannunta ya riƙe. Haka ita ma ya riƙe mata hannu yana ta murmushi. Suna shiga ta je ta rungume mominta da gudu, ya bi bayanta yana dariya. "My little princess rigima. Muna gun party ta dage sai na dawo da ita gida ta ga mominta. Yau ina ga da rabon ciki take son komawa ne." Suka yi dariya duka. Mominta ta ƙara rungume ta tana faɗin, "Wow, wannan kayan fa sun kyau sosai. Uncle ne ya siya miki?" Dija ta kwantar da kanta jikin mominta. Zaid ya ce, "School na biya na ɗauke ta ta raka ni birthday party friend ɗina, shine fa ta dage sai dai na siya mata sabon kaya. Ba yadda na iya da princess, so shi sa muka je aka siyo ta zaɓi wannan." Momi ta ce, "Hakan ya yi sosai kuwa, design ɗin kayan are more attractive." Daddyn tana duba jarida yana shan drinks, bai ce komai ba sai dai ya kalle su ya yi murmushi. Kiran sallan Magrib aka fara, shi da Zaid suka fita masallaci. Dija ma da mominta suka yi, sai bayan isha dukkansu suka haɗu suka yi dinner. Dija bata wani ci sosai ba don gaba ɗaya a takura take kuma jikinta baya yi mata daɗi. Hakan ya sa ta koma ɗaki kan cewa tana jin barci. Tana shiga ɗakinta ta nufi toilet, wanka ta ƙara yi, kasancewar gaba ɗaya jinta take a yanayin da ba ta so. Kallon ɗakin ta kawai ta ga kamar baya yanayin daidai. Hakan ya sa nan take ta jujjuya kayan ɗakin. Tana zaune ko tsinke ta gani sai ta ɗauke, hatta ƙaramin abu ta hango tuni za ta je ta ɗauki ta ya. Zama ta kamar ƙaramar mahaukaciya a ɗakin.
Ta cire cotton ɗin ta kaf, ta wanke su suka bushe, ta maida. Ta zauna ta yi tagumi. Can sai ta shige toilet ta wanke hannu, ta dawo ta ƙara komawa. Ta fara jin kamar wani abu kuma na bin jikinta. Ta je ta canza kaya, ta wanke dukka wanda ta cire, sannan ta ƙara zama. Nan fa idanunta suka ci gaba da nuna mata abubuwan da bata so, musamman bindiga da mutumin da aka kashe da kuma abin da Mr. John ya mata. Idanunta su uku suke haska mata kanta, har da su Daniel da Rafil tare da Mr. John duka suka haike mata. Hannu ta sa kanta tana ƙoƙarin dakatar da tunanin, amma ta gagara. Da sauri ta ƙara komawa toilet ta wanke fuskarta. Tana kallon cikin ruwan, babu abin da take gani sai Rafil, Daniel, Mr. John, Z. Dukkan su a kanta, kowa na yin abin da ya so. Da gudu ta fita toilet ɗin, tana fita daidai lokacin da Z ya shigo ɗakin. Tsayawa ta yi, dukkansu suna kallon juna. Can kuma ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Tsakiyai yana kulle ƙofar. Ya kalle ta kafin ya ce, "A nan za ki tsaya ne kamar gunki?" Bata ce komai ba, ita dai tana tsaye. Z ya ƙara faɗin, "Ke biki ji me na ce ba?" Duk abin nan da yake bata ma san yana yi ba, domin ta shiga wata duniyar tunani da bata san lokacin dawowa ba. A fusace Z ya zabga mata mari a fuska. Cikin ruɗu ta kalle shi tana riƙe fuskarta da hannu. Ya ce, "Ni sa'anki ne da zan miki magana kina min shiru?" Dija ta girgiza kai. Jan ta yi ya hankaɗa ta kan gado, ya kwantar da ita yana zame mata kaya. Sai da ya duk wani abu da yake buƙata son ransa, sannan ya hankaɗe ta gefe ya fice a ɗakin. Idanunta sun yi jajir, domin yanzu ba ta iya kuka duk azaba, iyakaci idanunta su canja launi. Yana fita ta tashi ta shige toilet ta yi wanka. Tana fitowa ta rufe ƙofar kenan ta ƙara komawa ciki ta ƙara yin wani wanka. Sai ta buɗe ƙofar sai ta rufe har sau uku kafin ta koma kan gadonta. Ganin yadda ya hargitse, ta ji kanta na juya mata, tashi ta yi da sauri ta ƙara gyara gadon. Bedside ɗinta ta buɗe ta ɗebo wasu duwatsu ƙananu guda 20 tana ta ƙirgawa. A cikin ranta so take ta dakata da ƙirgawan, amma ta gagara. Ga idanunta ba ta jin barci ko na misali, rufe idanunta ta yi sosai tana karanto addu'ar da malamin ta ya bata. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Haka ta dinga karanto wannan addu'a har barci ya ɗauke ta ba tare da ta ankare ba. Da misalin ƙarfe 8:30 na safe, makarantar Stija gaba ɗaya class ɗin ya yi shiru, suna sauraron malamin su yana musu bayani akan aikin da zai ba su yanzu yanzu nan. So yanzu zan ba ku minti 20. Kowa ya ɗauki material ɗin sa ya designing. Maza, oya, let's go. Nan class ya hargitse, kowa na ƙoƙarin ganin ya tsara abin da ya fi na kowa kuma yake da bambanci da na kowa. Malamin ya dinga bi yana zagaye class ɗin tare da duba agogon da ke hannunsa, da yake minti 20 ya ba su ya kasance kowa ya kammala. Ya ce, "Sauran ku minti 5." Dukkan su ƙara ƙoƙartawa suka yi tare da duƙufa wajen kammala designing ɗinsu. Karab sai ji suka ya ce, "Time up, oya, everybody pen up." Dukkansu suka ɗaga pencil ɗinsu sama. Da kan yana karɓa, wasu takalma suka yi design, wasu sarakuna, wasu gidaje. Nadija ne ƙarshe, yana karɓa ya ce, "Wow!" Gaba ɗaya sai da 'yan class ɗin hankalinsu ya dawo kan shi. Riga ce ta yi design fitted gown, ta fidda shape sosai daga sama har ƙasa. Kuma design ɗin ya zauna tamkar wacce ta ɗauki kwanaki tana yi. Malamin ya ce, "Wannan design ɗin ai kai tsaye za a samu fashion company ɗin da ke son amfani da shi. Ban taɓa tsammanin samun hakan daga wani cikin ku ba. Dija, kin bani mamaki. Kina da ƙwaƙwalwar yin design daga gani, daga ganin wannan yadda ya zauna da kyau. Kila kina da wani abu na musamman dangane da ke. Ba ma ni kaɗai ba ma, gaba ɗaya makarantar nan za su yi alfahari da kasancewar ki ɗaliba ciki. Wannan design ɗin zai iya kawo abin da ba ma zato." Sauran student zagaye shi suka yi suna kallo, kowa na yabawa. Ita kam Dija binsu da kallo kawai take, fuskar ta ko alamar fara'a babu. Ta tafi duniyar tunanin da ta saba. Malamin kuwa ficewa yana nuna wa shugaban makarantar tsabar murna da mamaki. Shi ma ya yaba sosai, wanda ya ƙudurta cewa har kyauta za su yi wa Dija domin ta yi ƙoƙarin aikata abin da university ma ba kowa ke iyawa ba, amma ita da ke high school ta yi.
Suna zaune aka shigar musu darasi na gaba. DJ ta yi taking excuse, ta je toilet ta wanke hannu ta dawo. Minti 1 ta ƙara tashi, ta manta da batun wata tambaya, ta koma ta ƙara wankewa. Sai da ta je toilet sau uku tana wanke hannu kafin ta zauna a class ɗin. Ta zauna ɗin ma amma ba sauraron abin da ake take ba, irge kawai take ta yi da yatsunta na hannu. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan zamu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.